'Yan uwana masu girma, rayuwa tana cancanzawa kuma mai rikicewa ce daga wannan hali zuwa wannan hali a gefunanmu da rayuwarmu. Don haka tana buƙatuwa zuwa shiriya wajen aiki da abin da ya faru ko da abin da ya afku ko da abin da ya wakana. Dole mutum a ce ya sanya kansa wani tsari na rayuwa wanda yake tafiya a kansa, domin ya san rayuwar mai canzawa ce, daɗi da ɗaci, farin ciki da baƙin ciki. To abin da zai tserar da bawa shine ya sanya kansa wata shiriya, wani tsari da ya ɗora rayuwarsa a kansa yayin kasancewa ya haɗu da ɗaya daga cikin halayen abin so ko abin ki. Kuma tana buƙatuwa zuwa hikima wajen duba da matsayar da mutum zai ɗauka. Wannan zai bayu zuwa zaɓar mafificin uslubi wajen karɓar abin da rayuwarsa ya same ta a kan shi, da kuma tsayawa kan tafarkin da ya zana wa kansa, da kuma hanyar da yake gani ita ce mabiya mafita a musulunce da kuma rayuwarsa ta yau da kullum. Taƙaituwa akan wannan shine tsira. Rashin wannan shiriyar da wannan hikimar ita ta ja da yawa daga cikin mutane suka fada cikin tashin hankali, cikin sadamat, abubuwa ya rikice musu, suka shiga cikin fargaba. Wannan kuma ya ginu ya haifar musu da cututtuka na rayuwa, cututtukan zuciya da cututtukan yau da kullum, saboda ƙin tsayawa akan abin da ya kamata su tsaya yayin da duk lokacin da rayuwa ta same mu. Ko mafa'ilin rayuwa ce, daɗi ko kuma baƙin ciki.